Waɗannan 'yan Rasha da mun ci mun kwan biyu muna tambaya cewa ya kamata a dibi hanyar da za a yi a yi hudda da su, tunda suna da hudda da Mali, suna da hudda da kuma da Burkina Faso. Mu ma yanzu tunda Allah ya kawo mu cikin wannan gungun kawance da muke tare na IOS, kenan wajibi ne mu ma mu san abin da ya kamata mu yi da su, mu samu shirin da ya kamata mu yi da su domin kawo gyaran tahiyar mu, musamman matsalar tsaro da kuma matsalar duk waɗansu abun bunƙasa arziki a cikin tahiyar da muke. Daɗin da ke da kwai a cikin wannan abin da ya faru a ranar jiya, shi wannan minista nasu na tsaro na ƙasar Rasha da ya zo a nan kuma aka karɓe shi ta hanyar minista namu na tsaro, General de Corps d'Armée Salifu Modi, da ya je karɓe su, kuma aka zo yanzu ana nan, na san ana ci gaba da shawarwari na gari domin ganin abubuwan da ya kamata a ce an tabbatar da su kuma an aiwatar da su domin kare mutuncin ƙasarmu, kuma domin yin abin da zai zama muna alheri zuwa ƙasarmu, musamman bisa halayen da kowa ya sani. Kowa ya san abin da muke ciki, muna cikin Allah, zaman Allah ya isa da sai da yawo da ita da UEMOA. Kuma muna ci gaba da kokowa ganin abin da ya kamata a ce an ɗauka na matakai domin duk inda hakkinmu yake ya tauye, a ce mun ba kanmu dama na ganin dubarun da za mu yi domin mu samu a walwale bakin zaren.